Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Sa'ada, babi na 21. Na ɗauka wannan ɓacin ran da kika sanya shi ya isa ki kwantar da hankalinki, ki saki ranki ki yi masa biyayya. A gefe kuma ki yi ta addu'ar kada Allah ya ƙaddara miki aurena idan babu alheri. Amma sai kika kwaso jiki kika gudo wajen 'yan uwarsa, kin kuma san ƙanwa ce a wajensa. Idan har da tarbiyya ba za ta je gabansa ta yi inƙarin hukuncinsa ba, ko ta goya masa baya ki bijire masa ba. Amma don baki da mutunci ki zo har gabanta kina faɗin ba kya sona, ke baki ji a ranki sai maganar ta buge ta ba? Baki ji furucin zai iya janyowa ta washe ki ba? Tunaninki bai faɗa miki ita ta kawo ni wannan duniyar ba? Ko kuwa tsabar wulaƙanci da rainin wayonki ne ya kai ƙurewa? Duk tsiwata sai na kasa tanka masa, domin idan har gaskiya zan bi, to zahirin gaskiya yake furzarwa. Hawayen takaici da baƙin ciki suka ci gaba da tsere a kumatuna. Ya zarce da faɗin, ƙiyayyar da kike yi mini ta saka kin manta da neman zaɓin Allah. Ke dai ba kya sona, ke dai a kuɓutar da ke aurena. Abin mamaki ni namiji ban yi irin wannan asarancin ba sai ke mace. Ko kin taɓa ganin wata alama take nufin ina son ki? Amma saboda tausayinki da nake ji, saboda ƙimar baban Marina sai na ajiye komai. Na amince da ke, na kuma yi miki tanadin alheri da gata. Cikin kuka na ce, ka riƙe tanadinka Tijjani. Sanin baka son nawa ne ya girmama baƙin cikin da nake ciki. Domin ba haɗa ni da kai ba sai dan ana nufin kassara ni. Ina da masoya birjik amma aka hana ni auren su ake neman liƙa mini kai. Tun ba mu je ko ina ba ka fara faɗin baka taɓa suna ba. Ya watsa mini lalataccen kallo ya ce, ko ina son ki ai dole zan son zai zagwanye. Me zan yi da wacce za ta zo har ɗakin uwata ta tozarta ta a kan idonta da kunnenta kika ce zan shafa miki is. Ashe ke ɗin kin kere tunanina da nake miki kallon yarinya ƙanƙanuwa. Kin riga kin san komai. Don haka ki janye tunanin zan ci gaba da yi miki sassauci. Wallahi sai kin yi biyayya wannan rashin kunyar da kika yi mata. Ki rubuta ki ajiye, matuƙar ƙaddara ta zarge mu a matsayin ma'aurata sai kin yi tuba akan waɗannan kalaman naki na raini da iya shege. Da ikon Allah sai kin ji kunya da dama da nadama idan kika tuna waɗannan ta'asar da kika yi. Na cuna baki ina faɗin ba ruwanka da shirgina kuma bana son ka so ni. Don Allah kada ka sake yi mini sassauci Tijjani. Ya jijjiga kai yana faɗin yanzu bani da lokacin ki, sai kin zama matata za ki ga rashin sassauci kuma ki ga ƙarshen rashin kunya. Na ja tsaki mai tsananin gaske tare da cewa dutse a tsakani ma da aurenka. Ban damu da mugunta ta ya za a yi wannan haɗin, kana nan tamkar basamude. To ni na yi yaya da kai? Ya sake girgiza kai ya ce za ki ga yadda za ki yi da ni. Wata rana har kuka za ki yi mini akan son basamuda. Ban san ya aka yi ba na tattaro yawun bakina na watsa masa a fuskarsa tare da faɗin ai aniya bi aniya, har abada ba zan ga wannan baƙar ranar ba. Ransa ya ɓaci ƙwarai da gaske. Ba zato ya ɗauke ni da marin da ya shige ni tamkar na saki sayi a wajen tsabar kiɗima. Na ƙwalla ƙarar da ya sanya Nasir fitowa a guje yana cewa menene Yabi? Ganin yayansa a tsaye a wajen ya sanya ya kasa magana sai kallon mu yake yi. Cikin fushi ya nuna ni da yatsa yana cewa Afiwa, tashi ki ɗauko ragga ko tishu ki share mini wannan ƙazantar da kika watsa mini ko na naɗa miki na jaki. Cikin kuka sosai na ce ba zan share ba, ka kashe ni ƙarewar duka irin na jaki. Kuma wannan marin wallahi baka ci bilis ba. Dan na zo gidanku ba shine dalilin da zaka dinga duka na ba. Na faɗa ina matsanancin kuka. Takaici ya kama shi ya faro ni. Ganin yanayinsa ya sanya na ƙanƙame jikina ina kare fuskata da dukkan hannayena. A hanzarce Nasir ya ce rabu da ita yaya, ba ƙarfin ku ɗaya ba. Bai tanka ba, ganin yana shirin damƙata ya sanya na sake canya da ihu fiye da na farko tare da rufe idanuwana. Ba zato na ji ya ja hijabin jikina yana goge yawun fuskarsa da shi. Daidai lokacin Baba da abokiyar zamanta suka shigo a matuƙar birkice saboda ihun da ya cika kunnuwansu tun daga waje. Ganinsa a tsaye a kaina ga hijabina a hannunsa ya sanya ta fusata ta dinga zaginsa irin na tsamar nama. Ya kasa cewa ƙala kanzil bare ya kare kansa. Ta juya ta kalli Nasiru ta tambaye shi ba'asin ihuna. A sanye ya ce rashin kunya ta yi masa ta tofa masa yawu a fuska shine ya mare ta. Ya ce ta goge masa ita kuma ta ƙi shine ya goge da hijabinta. Cikin kuka sosai na ce Allah ya hana hubbin ra'as. Cikin kuka na ce Allah ya hana rubbin ra'as yayi Nasir. A ina na yi masa rashin kunya? Ba shi ne ya zo ya same ni ina zaune yake ta yi mini sababin wai na yi miki rashin kunya ba, kuma har yana iƙirarin idan aka yi masa.
Idan aka kai masa ni sai ya kusan kashe ni, tunda na zo gabanki na ce ba na son sa. Dan na ce ai ke ɗin uwata ce shikenan ya rufe ni da duka. Wai ta ina kika zama uwata? Na faɗa ina jan majina. Ta juya kuwa tana masa baƙin kallo ta ce, to zo ta zo ta faɗa mini ɗin shashasha da baya girma. Idan ka ji haushi ka gyara munanan ta'addodin da ake ƙyamatar ka saboda su. Sannan ita ɗin ‘yata ce har ƙiyama kuwa. Zuwan da ta yi wajena ba ƙaramin ƙara mata daraja ya yi a idona ba. Ta karrama ni daga nan har ƙasa ta rufe mini ido kuma zan yi ta karrama ta ina yi wa ƙuruciyarta adalci. Umma kishiyarta ta ce, to daina yi masa zagin yara a idonta, wannan ba shari'a kike yi ta gaskiya ba. Bangaranci kawai kike yi. Da takaici Baba ta ce, banda shashasha ne yana ganin halin da take ciki, maimakon ya dinga rarrashi da hila har ya samu ta sako a samu daidaito a tsakaninsu, sai kuma ya tisa ta a gaba da cin zali da alwashin razanarwa iri-iri. Na sake fasa kuka ina cewa babu ɗazu kin ce za a fasa auren, yanzu kuma kin ce ya rarrashe ni. Ni wallahi ba zan karɓi rarrashin ba. Ya cire hular sanyin da ya kifa a kansa, ki ga yadda sumarsa take. Sannan ya ɗauki wannan tafkeken hannun nasa ya mare ni. Gaskiya ni dai ki rama mini kawai. Umma ta mini da uwa tana faɗin ungwana ki ja'irar yarinya. Tijjani za a duka? Na ƙara fashewa da kuka, yayin da shi kuma ya koma gefe ya sunkuyar da kai. A yau kaɗai na fahimci nauyin juna baba suke ji ita da Tijjani. Bata kula shi a dalilin shi ne ɗan fari. Bata kula shi a dalilin shi ne ɗan fari, shi ma kuma baya iya katafus idan tana wajen. Wata irin nutsuwa yake yi a gabanta, wadda ni ban fahimci hakan ba sai yau. Kafin wayewar gari na fahimci Baba irin iyaye ne da ba sa sakarwa yaran su fuska da za su raina su. Hakanan yaranta maza ma suna aikin gida ba sai iya mace ba. Kullum cikin jaddada musu suke idan ba su saba da jin ƙai da tallafawa macen tun yanzu ba, sai yaushe za su fara. A wannan zaman na gane cewa ita ce ta mayar da Tijjani Toro don lalacewarsa da ta fi muni a gabansu, tunda ubansa baya son damuwarsa. Wannan rashin fuskar da ba ta bashi tun yana yaro ya sake yin tasiri a mu'amalantarsu. Sannan na fahimci ita ɗin wata irin uwa ce da son 'ya'yanta bai hana ta yi musu sahihiyar tarbiyya ba. Ma'ana ba ta ɗora ra'ayinsu a kan nata. Dole su ne za su bi tsarinta ko da ba sa so kuwa. Washegari sassafe muka ɗauki hanyar Toro. Muna kusantar garin zulumin da nake ciki na sake tsananta. Nadamar gudun da na yi ya fi sau dubu. Katafalin ahalin gidan Marina, mu yaran Gwaggo ne muke guduwa idan za a aurar da mu. Duk da cewa mu kaɗai ake yi wa auren dole a gidan. Na tuna daren shekaran jiya inda take faɗa mini tsananin da ta fuskanta a auren Yaya Ummi. Komai sai a ce ita ta saka ta. Ta roƙe ni na daure na kwantar da hankalina domin tunda aka ambata auren da shi bata sake kwanta ta yi barci mai nauyi ba. Idan kuwa har addu'ar uwa tana tasiri a kan 'ya'yanta, ta tabbatar ba za a juyar da addu'ar da take yi mini ba. Ta sake tuna rarrashin da Baba Marina yake yi mini a kullum. Duk abin da zan yi don ya sanya farin ciki a zuciyata, shi yake yi mini. Amma washegari na saka ƙafata na fice na bar su. Na kuma yi imani duk inda zan je ba zan samu 1% soyayyarsu ba. Daga jiya zuwa yau Allah kaɗai ya san baƙin cikin da suke ciki. Don ma Baba ta yi hikimar saka Bulkacuwa ya juya da yamma don ya sanar da mutan gidanmu ina wajenta. Tunda ta kasa faɗa musu ta waya, na dinga kuka ina shishshiƙa, ita kuma tana ta rarrashi da yi mini nasiha. A motar na bata haƙuri na kuma roƙi alfarma kada ta ce da baban Marina komai, na haƙura zan yi biyayya. Ta dinga yi mini addu'a da fatan alheri a dukkan sha'anina. Har muka iso Toro, misalai iri-iri ta dinga yi mini a irin aurena da kuma dabarun riƙe miji a hannu har na dinga jin nauyi da kunyarta. A ƙofar Dada muka fara sauka, ta amsa gaisuwar Baba amma tawa gaisuwar ta share. Kamar ba za ta tanka ba sai kuma ta zabura ta ce, Mandiya hamshaƙiya, wai ke tabbatacciya mara kunya kuma mara kirki, idonki babu kunya ko kaɗan. Har ke ce za ki tafi wajen Hauwa ki faɗa mata ba kya son auren mai sunan manya. Da me kika fi shi? Sanin kanki ne banda ya mayar da kansa abin da ya zama. Da ke baki isa ko kallon ki yayi ba da sunan soyayya ba. Na zabura baki ainun na ce, to kawai a bar shi ya auri wacce take son sa ta kuma dace da shi ɗin. Ni ma a bar ni da masoyana. Ta kawo min duka da mafici. Ban goce ba domin na riga na kai maƙurar fusata da al'amarinta. Ba don idon Baba da take zaune ba, da na zage na faɗa wa Dada gaskiyar maganata. Amma ido Mashi ne, musamman da yake muna cikin zamanin da in ka cika faɗin gaskiya sai ya zama rashin kunya a idon manya. Mun jima a wajen Dada sannan muka isa ƙofar mu, muka tarar da Baba Marina yana gida ya dawo cin abinci. Da walwala ya marabci ƙanwarsa yana faɗin, "Lale da mutanen Bulkacuwa." Ta zauna kusa da shi cikin nutsuwa da murmushi sosai, ta gaishe shi a ladabce. Yana amsa masa da sakakkiyar fuska. Ina gefe a takure tamkar mujiya cikin tsuntsaye. Na gaishe shi kaina a ƙasa, ya share tamkar yadda Dada ta yi mini. Na sake yi karo na biyu, ya sake ɗauke kai tare da ɗaure fuska. Nan da nan na fara kuka sosai ina ba shi haƙuri. A dan tsorace Baba ta ce, "Ka yi haƙuri." Da kanta ta ce na rako ta ta baka haƙurin fitar da ta yi baka sani ba. Ya girgiza kai ya ce, "To mai gaisuwarta za ta yi mini, me za ta faɗa mini?" Na zuba mata ido ta yi duk abin da ta ga dama tunda ni ban isa da ita ba. Sannan ni ba tafiyar da ta yi ba ne ya baƙanta min rai, wajenki da ta dosa ne ya ɓata min. A kan me za ta je wajen dangina tunda ni ɗin da ta ci zarafina a wajenki ta nuna mini iyakata? Banda hauka da kuma idonta babu ruwa a ciki, ta ya za ta doshe ki? A sanyaye Baba ta ce, "Yaya, dan Asiya ta zo wajena sai ya zama aibu? A kan wannan yaron ne kake ganin rashin kunya ne ta zo wajena? Ni ba na raba tsakanin yarana da naka. Sannan na gode mata ta zo wajena, da wani wajen ta yi fa." Ya murmusa ya ce, "Da kuwa da kanta za ta dawo domin ai duniya ta ishi kowa darasi. A lokacin da za ta dawo daga gudun ni kuma a lokacin zan guje ta da ni da dukkan ahalina." Kuka na ya tsananta domin a lafuzan babanmu na fahimci girman ɓacin ran da na sanya shi. Ina kuka ina ba shi haƙuri tare da cewa na yi kuskure babanmu. Ya yi shiru bai ce ƙala ba. Baba ta ce, "Ka huce, ka yi mata afuwa don girman Allah, ta ci arzikin rakota da na yi." Ya saki gauron numfashi ya ce, "Na yi mata afuwa, amma ba zan huce da ita ba sai an yi auren ta kwantar da hankalinta, ta kwantar da hankalin mijinta. Yardata tana damfare da yardar mijinta akan sha'aninta. Banda ke Hauwa, da ko kallonta ba zan yi ba. Domin ai ga Ubaida nan ƙanwarta ce ta sosai. Ba ta son auren da zan yi mata amma ta haɗiye komai. Amma ita Yabi da yake ta isa kuma uwarta ba ta kwaɓarta. Ai kin ga ɗanyen hukuncin da ta ɗauka na guduwa. Ta kai ƙarata, banda ƙarfin addu'ar da kullum nake yi wa iyalinmu ai da duniya ta yi niyyar shiga. Baba ta dinga faɗin, da ikon Ubangiji ba za mu ga haka akan ahalinmu ba. A yi haƙuri Allah ya shirya mana su. Ta dinga godiya da addu'a akan alheri mai yawa ya biyo bayan auren. Sai kuma ta fashe da kuka wanda ni ban san na menene ba. Ni dai na ji baban Marina yana cewa, "Hauwa, banda dai muna cikin wani irin zamani ɗan uwanka yake zama tamkar maƙiyinka. Menene abin godiya? Komai zan yi miki ni kaina na yi wa. Tijjani ɗana ne ko ya fi hakan lalacewa idan duniya da adalci bai kamata mu dinga hana shi aure ba. Tunda mu ne muke zuwa nemo masa auren 'yar wasu. Kenan idan da adalci sai mu ba shi tamu. Fata na dai ki tsananta yi masa addu'ar shiriya. Bakinki ya fi na kowa tasiri a kansa." Tana goge hawayen idonta tana faɗin, "Ina yi yaya. Zan ci gaba da yi, Allah ya shirye shi, ya sanya wannan auren ya zame masa sanadin shiriya da albarka rayuwarsa gaba ɗaya. Yabi kuma Allah ya bata haƙuri da juriya." Ya kalle ni ya ce, "Tashi ki ba mu waje." Na miƙe sumsum babu nauyi, domin hakan da babanmu ya yi mini ya tabbatar bai huce da ni ba. Ina shiga ɗakin Gwaggo na tarar da ita tamkar wacce take fama da tsidaha. Gaba ɗaya ta rabke, ga ta fara ce amma ta yi wani irin baƙi sosai. Na zauna na gaishe ta, ta amsa ba tare da ta kalle ni ba. Nan da nan kukan da nake yi ya dawo sabo. A fusace ta ce, "Ki rufe min baki tun baki tunzura ni ba, na yi miki mummunan baki ba. Ai hakan kike so, shikenan ni kuma duk sadda auren ku ya zo a lokacin watan baƙin ciki na yake kamawa. Kun ji daɗi ubanku ya jingina guduwarki da cewa ni na saki. Allah shi ne shaidata ban isa da ke ba. Ban isa da ke ba ne, domin da na isa ko ƙofar gida za ki je sai kin faɗa mini. Amma saboda ki jefa ni a cikin kunya da baƙin ciki shine kika gudu. Har kin yi girman da za ki gudu ki bar iyayenki saboda sun miki laifi." Ta share hawaye ta ce, "Da na san hakan za ki yi mini wallahi da ban kawo haka a cikin gidanku ba. Da nake ɗauke Ikilima tun shekarun baya na yi tafiyata na bar wannan ƙaddararren zaman." Na dinga kuka ina ba ta haƙuri domin fushinta da kukanta ya fi ɗaga mini hankali fiye da fushin babanmu. Murya na rawa take faɗin, da yake ita innarmu ta iya haihuwa ai gashi nan Ubai ba.
Bata bata kunya ba, bata janyo mata baƙin jini a wajen babanku ba. Tsikar jikina ta tashi sosai, na dinga ganin wautata. Da muryar kuka na ce, "Don Allah ki yi haƙuri Gwaggo, kaina ne ya kulle ainun, na shiga ruɗu mai girma, amma da ikon Ubangiji komai zai daidaita. Zan iyakacin bakin ƙoƙarina na ga ban sake janyo miki ɓacin rai ba. Ki sake ninka addu'ar da kike yi mini kullum, ina sake jin tsana da ƙyamar Tijjani a zuciyata." Kuka na sosai ya ƙwace mini. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.